Shi yasa wani mutum da ya zo da ɗansa ko wajen Sayyidina Umar ne, sai ce la tajni alaihi wa la yajni alaik. Wannan ɗanka ne? Ya ce ɗana ne. Ya ce to kada ka jawo masa zagi, shi ma kada ya jawo maka zagi. Ma'ana in kai uba ne, ka yi ƙoƙari ka gina wa 'ya'yanka tarihi mai kyau, yadda da an ce ɗan wane ne sai a ce Allahu akbar, sai ya nan babanka ya amfane mu. Ko kuma kai kuma ɗa, kakka jawo babanka zagi, ta yadda kai kuma da an ganka za a ce ɗan wane ne, a ce a zo nan, a baban wane ne, a ce alhamdulillah, ashe babansa ne. Wato ma'ana ka yi taƙama da babanka, babanka ya yi taƙama da kai, ka yi alfahari da babanka, babanka ya yi alfahari da kai. So in kana ɗa, kada ka jawo babanka zagi. Idan kana uba, kada ka jawo abin da za a zagi 'ya'yanka ko a yi musu gori. Alhasab wa nasab, in muka ɗauki wannan sikelin muka ɗora Sayyidina Umar a matakin farko, za mu ga Sayyidina Umar ya cinye waɗannan abubuwan guda biyu. Duk da ya fito daga gidan Adi bin Ka'ab, wanda tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wasalam hula 8 ne, amma dai ya haɗe a gidan Adnan. Daga gidan Adnan kuma zuriyan Annabi Ismail ne. Annabi Ismail kuma ɗan Annabi Ibrahim ne, Khalilullah, Nabiyullah, Rasulullah. So da haka kenan nasaba Sayyidina Umar tana tikewa zuwa ga gidan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Don haka ta ɓangaren kai ɗan waye, zai iya cewa ni ɗan wane ne.